Idan sahabi ya ga Annabi, "Ya ma'aikin Allah," Annabi ya ce, "A'a, hidima nake wa iyalina, kai ma je ka hidimta wa iyalinka." Har ma Annabi ya ce, mafificinku shine wanda ya fi hidimta wa iyalinsa. Da haka Annabi ya ce, ni kuma na fi ku hidimta wa iyalina. Da haka Annabi kenan ya fifici sahabbai. To don haka Annabi alaihi salatu wasalam yana hidima wa iyalinsa. To a sai da Aisha, haka Annabi alaihi salatu wasalam ya dinga nuna so da ƙauna ga Sayyida Aisha. Ita ma a da Aisha haka ta nuna so da ƙauna ga Annabi alaihi salatu wasalam. To wannan ɗan kaɗan kenan a cikin wato ƙissar da Aisha, zamantakewarta da Annabi. Karatu ne mai faɗi. A cikin matan Annabi alaihi salatu wasalam, a da Aisha wato ta daban. Ko mata a zamanin Annabi idan suna so su samu wata mas'ala ko ana so a samu wata fatawa, to zuwa ake a tambayi a da Aisha, ita kuma sai ta tambayi manzon Allah, "Ya ma'aikin Allah, menene hukuncin kaza? Menene hukuncin kaza?" Kai, har ma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, "Aisha, zo in gaya miki wato hukunce-hukunce na jini," saboda mata suna cikin ruɗani na jini a wannan lokaci. Idan jini ya zo wa mace, sai ya rikita mata lissafinta. To kuma da nauyi da kunya a zo a tambayi Annabi ko a tambayi wani sahabi ko kaza. Amma Annabi alaihi salatu wasalam sai ya dinga karantawa a da Aisha, yana karanta mata, ita kuma a da Aisha tana tara mata, tana ilmantar da su, tana karanta musu, tana wayar da su. Haka Annabi ya ɗurawa a sai da Aisha karatu, ya ɗura mata ilimi, ita kuma ta dinga ilmantar da mata a wannan lokacin. Shi yasa a sai da Aisha mace ce mai girma, mai daraja, mai martaba a cikin matan Annabi alaihi salatu wassalam. Ka iya bakinka akan matan manzon Allah, musamman a sai da Aisha. Ita ma a sai da Hafsa, za ka ji wasu suna faɗar wasu kalamai akan sai da Hafsa. To gaskiya wannan babu daɗi. Idan wani abu kake tunani, ai akwai wannan ƙissar ta Sayyida Aisha wacce aka je yaƙi, aka yi abin da aka ƙuƙƙulla na sharri, wanda Abdullahi ibn Ubayy ibn Salulin ra'asul munafiqina ya wannan maganganun. Ai muna da ƙissar. To amma me ba shi da amfani ka kawo ƙissar, zuciyar masoya Annabi za ta so su, za a ji babu daɗi. To irin waɗannan ba shi da amfani ka kawo su. Me ya kamata? Karanta wa mutane abin da za su ji daɗi a zuciyarsu, su ƙara samun shauƙi da ƙaunar manzon Allah duk Ahlul Bait Rasulullahi. Wannan shi ake buƙata, ba ka je ka kawo karatun da zai kawo fitina a cikin al'ummar Annabi ba. Wannan ba karatu ba ne ba. In ka karanta ka sani, to kai riƙe a kankin kanka, me zai faranta wa al'ummar Annabi? Gashi ga yawa mutane. Wannan shi ake buƙata. To Annabi alaihi salatu wassalam yana son a da Aisha. Allah subhanahu ta'ala yana son a saida, kamar yadda na faɗa. A da Aisha so uku mala'ika Jibril yana zuwa da taswirar a da Aisha wa manzon Allah. "Ya ma'aikin Allah, wace ce wannan?" Annabi ya ce, "Ai Aisha ce binta Abubakar Siddiq." Jibril ya ce, "To Allah ya ce matarka ce a nan duniya, matarka ce a aljanna. To ya za ka yi? An ce matar Annabi ce a duniya, matar Annabi ce a aljanna. Kai kuma ka zo kana ɓarin imaninka." To Allah ya kiyaye imaninmu, Allah ka tsara mutuncinmu da imaninmu, alfarmar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To don haka Annabi alaihi salatu wassalam yana son a sai da Aisha, sai da Aisha tana son Annabi, tana son matan Annabi ragowar, ita a sai da Aisha matan Annabi suna son ta. To Allah ya ƙara Annabi daraja, Allah ya ƙara Annabi wasila da fadila. Insha Allah za mu tashi ƙissar tarihin auren Annabi da Sayyida Hafsa bintu Umar bin Khattab. Na so a ce a wannan gabar mun shigar da ƙissar auren Sayyida Hafsa da Annabi. To amma saboda yanayin lokaci za mu taƙaita a nan. A zama na gaba in Allah yadda za mu shiga ƙissar auren Annabi da Sayyida Hafsa.
Mun karanta auren Annabi da Sayyida Khadija, mun karanto da Sayyida Saudat, mun karanto da Sayyida wato Aisha. Za mu tashi mata ta huɗu, ita ce a Sayyida Hafsa bintu Umar bin Khattab, har dai mu je zuwa ga matan Annabi 11, kowace za mu ji yadda Annabi ya aure ta. An gane ai. Sannan kuma za mu kawo cikon na 23, mu ji su ma yaya suke a wajen Annabi alaihi salatu wasalam. Kamar yadda na faɗa, matan Annabi 23, guda 11 da su Annabi ya zauna ya rayuwa aure da su, ragowar kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya aure su ba su tare a gidan Annabi ba. Akwai waɗanda kuma sun tare, amma zamansu a gidan Annabi ɗan ƙalilan ne, shi yasa ba su samu tsawon zama.